Zube ƙasa ba kwashe shi. Na ɗan waƙa ruwa na zama ne, na ɗauka mutunci jari ne. Miyaguna sun canza hakan ne, na sa hannu rami an darsewa. Mutunci, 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 mutunci. Na ɗauki amanar ka amma ka yi butulci, na yi maka mutunci kai kuma sai kaskanci. Darasi na ɗauka Allah ban sassauci, rayuwar duniyar nan a ina ne zan sa kaina. Mutunci ya zama butulci. Mutunci madara ne shi, da ya zube ƙasa ba kwashe shi. Na ɗan waƙa ruwa na zama ne, na ɗauka mutunci jari ne. Miyaguna sun canza hakan. Mutunci madara ne shi, da ya zube ƙasa ba kwashe shi. Na ɗan waƙa ruwa na zama ne, na ɗauka mutunci jari ne. Miyaguna sun canza hakan ne, na sa hannu rami an darsewa. Mutunci, mutunci.
Bari in kawo miki ruwa.
A'a, ba sai kin kawo ruwa ba. Na ga kina ma wanki, wankin na waye haka?
Wallahi kin gani, wai wanki ne aka kawo min daga nan gidan Tabawa, shine nake yi kafin rana ta yi sanyi ta bushe in kai musu.
Ta tabbata kenan. Dama shi abin da ake faɗi a gari gaskiya ne.
Na me fa?
Wai a ce lalacewar takin har ta kai ki yi wankau? Wai me yake damun ki ne, Shafa'atu? Me yasa kike faman wahal da kanki akan namiji? Duk abin da kike mishi wallahi ina faɗa miki ba gani yake yi ba. Yanzu wai Shafa'atu ke ce da wankau sai ka ce wata tsohuwa?
Kin ga dakata. Ba na so. Akan me zaki shigo har cikin gidana ki dinga gaya min maganan da kika ga dama? Ba na so.
Ina faɗa miki gaskiya ne. Kin ga Shafa, namiji fa bai san wannan ba. Idan ma kina yi ne don ki burge shi, to wannan shi ko a jikinsa ma bai shafe shi ba.
Ya isa dan Allah, ya ishe ki haka. Ba na so, rayuwarki ce ko rayuwata? Ina ruwanki da rayuwana? Ba na so.
Ƙoƙari nake in faɗa miki.
Kin ga dakata dan Allah, ba na so. Ki tashi ki fice min ki daga gida, ba na so. Ki tashi ki fita kawai.
Yanzu Shafa'atu ni kike kora a gidanki?
Eh, na kore ki, ki tashi ki bar min gida. Ki tashi na ce.
Shikenan, saboda na faɗa miki gaskiya shine zaki mun koran kare daga gidanki ko? Ba damuwa. Wata ran sai kin ce na faɗa miki gaskiya. Zaki ce na faɗa miki gaskiya, kuma rana na nan zuwa zaki ce na faɗa miki.
Assalamu alaikum, wai an ce a bada daka.
To gashi kuma ban gama ba. Ka je ka ce mata in an gama za a kawo. Hello? Salamu alaikum mijina.
Amin wa alaikum salam farin ciki na.
Haka ne mijina abin alfahari na, kana lafiya?
To ya yaron nawa?
Lafiyan shi ƙalau alhamdulillah, yana ɗaki yana bacci.
Oh, bacci yake yi? To masha Allah.
Ya karatun?
Kina ji na Shafa'atu? Dama abin da ya sa na kirawo ki, maganar project ɗina ne na makaranta.
To ai dama idan aski ya zo gaban goshi ai ya fi zafi.
Wallahi kuɗin hannuna ne sun ƙare Shafa'atu. Bendin ne kawai ya rage mu, kuma kin ga mu wajen aikin namu sai ƙarshen wata suke ba mu albashi. Da ma watan ya zo ƙarshe ma ba zan kirawo ki ba. Kuma kin ga wallahi ana buƙatar kuɗin nan da gaggawa. Shi yasa na ce to bara na ɗan kirawo ki. Na san dai dabarunku na mata ko a ɗan dace ko kin ɗan yi wata ajiya ne.
To yanzu kuɗin har sun kai nawa?
Haba Shafa'atu, ai ba fa wasu kuɗi ba ne masu yawa. Kuɗin duka ba su fi daga 4,000 ne, bai fi 4,000 ba zuwa 5.
To shikenan babu damuwa, zan ƙara kiranka zuwa anjima.
Yawwa Shafa'atu na, na gode. Allah ya saka da alkhairi. Yawwa, kin ga har na ji wani sanyi a raina. Allah dai ya bar mu tare.
Amin ya Allah.
Wannan abin da kike mun, ni ma Allah ya sa na saka miki. To shikenan, sai na dawo. To ba matsala, na gode. Sai na dawo, ni ma zuwa ɗan anjima kaɗan zan dawo. Eh, yanzu mun yi aiki ne mun ɗan sassauke kaya, to yanzu ma zan ci gaba da aikin. To shikenan.
To ni yanzu ina zan samu 5,000?
Alhamdulillah. Allah ya sa a dace, Allah ya sa a dace. Kai.
Ina jin ki, sauri nake.
Dama kaya ne na kawo miki ki siya.
Wannan ba kayan ki ba ne?
Eh wallahi su ne. Dan Allah ki taimaka ki siya kayan nan, wallahi ina cikin matsala ne.
To shi kenan.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad kama barakta wa rahimta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya Hayyu ya Qayyum ya Aliyu ya Alzamiyu ya Zal Jalali wal Ikram. Ya Allah, ga bawanka, ka buɗa masa al'amuransa. Ka fi kowa sanin halin da yake ciki dangane da irin yadda yake ƙoƙari wurin kyautata wa iyalansa. Ya Allah, kana ganin yadda yake ƙoƙari wurin faranta wa iyalansa. Ya Allah, ka nisantar da shi da kowace irin haram. Ya Allah, ka nisantar da shi da kowace irin haram. Ya Allah, ka kusanto da halal kusa da shi. Ya Allah maji roƙon bayi, ya Allah ka amsa addu'ata. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Wallahi ina mai tabbatar maka idan dai har na fita daga cikin gidanka na tafi kenan, ba zan taɓa dawowa ba har abada.
Allah ko? To kinga, ga fili ga mai doki, duk inda za ki je, ki je, Allah ya raka taki gona. Ni na san ba inda kika isa ki je inda ya fi wannan gidan, wallahi duk inda kika je, dole cikin gidan nan dai dolen dole sai kin dawo shi.
Idan dai har haka kake tunani to ka yi kuskure. Wallahi da na ci gaba da zama da kai gwara na ringa kwana a rumfan kasuwa ko kuma a kan titi da wannan halin dai da nake ciki. Don haka ya zama dole in na rabu da kai kafin baƙin cikin ka ya kashe ni.
Kinga, ki kwantar da hankalinki. Ai ni ban hana ki tafiya ba. Ki ma fi ruwa gudu. Shikenan? Sai dai ina so ki sani, duk inda za ki je, amma kar ki kuskura ki tafan min da yarana. Amma ke duk inda za ki, ki tafiya ki, amma yarana kar ki kuskura ki fitan min da su daga cikin gidan nan.
Kai macuci ne, kai mugu ne, kai azzalumi ne, wallahi Allah ba zai taɓa barinka ba. Bana boka, bana malam, Allah ba zai taɓa barinka hakkina da ka ɗauka ba. Maganan tafiya kuma dama ai ban ce zan tafi da 'ya'yanka ba. Domin kuwa bana buƙatan wata alaƙa ta sake haɗa wani tsakanina ni da kai har abada. Don haka ina so ka sani daga yau zan yanke duk wani dangantakan da ke tsakanina da kai. Ka san da wannan. Don haka ina so ka sani, daga yau zan yanke duk wata alaƙan da ke tsakanina da kai.
Sai me? Bani. Ke? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shafa'atu, kina cikin hayyacinki kuwa?
Ai baka ga komai ba ma tukunna.
Lalle yau kin nuna mun mahaukaciya ce ki, kuma zan yi maganin ki. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ki buɗe. Ki buɗe na ce miki ba. Ki buɗe na ce. Me kike shirin aikatawa ne? Ina raye baki isa ki kashe 'ya'yana ba wallahi. Ki buɗe ƙofar nan na ce miki ba. Kina hauka ne ko kin haukace ne? Shafa'atu, ki buɗe na ce ko? Ba za ki buɗe ba? Ba za ki buɗe ba? Wai kina hauka ne? Haukacewa kika ne? Eh? Hello? Police station. Gadi ne mai kuɗi yake magana. Yawwa, eh, gaskiya eh, nan ne, nan ne.
Yes, sir.
Make sure ka tabbatar ka ɗauki duk abin da yake nan gurin.
An gama, sir.
To masu kallon mu da sauraron mu, nan da kuke gani muna wannan gida wanda muka samu labarin mace wanda ta yi yunƙurin kashe mijinta sannan kuma da 'ya'yanta. Wanda idan kuka biyo mu sannu a hankali wannan gidan talabishin ɗinmu mai suna Royal Star TV, za ku jiyo duk abubuwan da suka faru da wanda ma ba su faru ba a wannan gida. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, ku biyo mu don ganin wace irin waina za a tuya a wannan gidan. A yanzu haka dai jami'an tsaro, 'yan sanda da jami'an SS da sauran ma'aikatan jaridu duk suna cikin wannan gida don ganin abin da yake faruwa.
Ku kasance tare da mu don ganin dambarwan abin da yake faruwa a cikin gidan nan na wannan baiwar Allah da ta aikata.
Nan da kuke gani mai gadin gidan nan ne muka zo za mu mai tambayoyi a kai.
Shin Malam Mai Gadi, ko za ka gaya mana sunanka?
Sunana Alu.
To Malam Alu, ko za ka iya gaya mana me ka sani wanda ya faru a cikin wannan gidan naku a wayewar garin yau?
To, a gaskiya ni dai ban san komai ba wallahi, saboda ni dai ina a waje. Sai dai kawai na ji wannan al'amari ya faru a cikin gidan nan.
To, iya abin da ka sani kenan.
Iya kawai abin da na sani kenan.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, har yanzu dai muna cikin wannan gida wato na Alhaji Gali, wanda ake zargin wannan mata tasa mai suna Shafa'atu Musa ta kashe wannan mijin nata, wanda kawai ƙarshe ba ta samu ta kashe shi ba. A yanzu dai gashi na muna sa ran a kowane lokaci za a iya fito da ita, wanda jami'an tsaro na sintiri da na 'yan sanda gaba ɗaya sun cika a wannan gida. Har yanzu dai ba mu san wace waina ake toya a wajen nan ba. Amma daga yanzu zuwa kowane lokaci muna sa ran za a iya fito da ita don ganin irin wani irin hukunci su kuma 'yan sanda suka tanada don wannan baiwa Allah.
Zinat, na kasa samun nutsuwa. Me ke faruwa ne?
Ta yaya zan samu natsuwa bayan abin da na gani ɗazu a TV? Wai duniya ta yi lalacewar da uwa za ta kashe ɗanta da kanta kuma ta yi yunkurin kashe mijinta?
Ke ne na zaki da ita mu.
Na kasa yadda da wannan abu. Zuciyata ta kasa yadda da ita.
Me ke nufi?
Ina tunanin akwai lauje cikin naɗi. Da alaman tambaya a cikin wannan labarin.
To amma yanzu za ta gani za a yanzu.
Yaya, so nake ka bani dama da mu da ƙungiyar mu shiga cikin wannan al'amarin.
Ko?
Eh.
Haka ne.
Tun da na ji wannan labarin na kasa yadda da abin da kunnuwana suke faɗa min. Kin san saboda me? Uwa ta kasance tana son ɗanta fiye da komai a duniya. Kuma a koda yaushe a shirye take don ta ga ta sadaukar da abin da ta mallaka don jin daɗin ɗanta. Ki faɗa min gaskiya me ya faru.
Gaskiya guda ɗaya ce. Tabbas ni na kashe ɗan da na haifa da cikina. Kuma a shirye nake da in kashe kaina.
Aja, karki tunanin ƙungiyarku za ta iya kuɓutar da ita, domin wannan mai laifin da kanta ta amsa laifin da ta yi. Yanzu haka muna ta shirye-shiryen tura ta kotu gobe ko jibin Allah kai mu.
Kada ka yi tunanin ta yi haka ne domin kanta.
Aja, kuma me ke tunani ba zai zama hujja mu a gare mu ba har sai abin da kotu ta ce. Kuna da damar da za ku tattara hujjojinku wadda ku iya gabatarwa a gaban kotu. Wannan shine abin da zan iya gaya miki.
Amma yallaɓai.
Kin ga ya isa abin da zan iya gaya miki za ki iya taki tafi. Na rasa me yake damun mutane.
Sai dai haƙuri al'umma.
Kawai mutane su dage akan abin da bai wannan su lalle lalle ba ta da wani hujja ko wani abu. Matan nan da kanta amsa laifinta. Kai dai kana kai maka je muka yi bincike a gida.
Wannan gaskiya ne sa.
Shirin banza shirin wofi. Maganar mai jama'a, kar ka sake ka ba da belinsa manzo.
Na'am. Ba da Ba da
Kar ka sake ka ba da belinsa saboda oga ya gaya mun cewa lalle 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 sai ya zo ya ga wannan case ɗin.
Lallai kam sa an gama.
Shi kuma small boy ba a same shi da wani abu ba ko?
Eh, ai small har yanzu shi bai amsa laifin nashi ba, amma za a ci gaba da binciken shi insha Allah za mu ji.
Ah no.
Lallai kam.
Yawwa shine magana. Ka tabbatar maganar wannan yaran. Ka tabbatar da iyayen yaran sun zo sun ba da wannan ɗin.
An gama sa.
Shine magana.
Eh, ha, Mutunci madara ne shi, da ya zube ƙasa ba kwashe shi. Na ɗan waƙa so ruwa na zuma
Zinat, ta miki haka tun.
Tunanin yadda zan yi in kuɓutar da wannan matar.
Na sa hannu rami an darsewa. Mutunci,
Shi me yasa kike dama irin wannan abin ne dan Allah, Zinat?
Saboda mutum ce kamar ni, kuma ya dace a taimake ta. Ta ji da abin da yake faruwa ne ko kuma ta ji kai. Gaskiya dole a taimake ta.
Sanin kanki ne suna kotu. Kuma ke ma kin san da haka. An riga an gama komai yanzu.
Zan yi magana da lauyoyinmu su shirya. Mu haɗu a kotu kawai.
Ko? Shikenan to.
Zainab, ba sabon ba. An ɗaga shari'a na hankalin ke za kwanta ko? An ɗaga wannan ƙarar ko an ba da belin wannan mata a kai ta asibiti. Shikenan ko?
Ai hankalina ba zai taɓa kwanciya ba har sai na kuɓutar da ita daga wannan matsala.
Kar ki damu. In ji da gaskiyarta to za ta kuɓuta in Allah ya yarda. Nisan da gaskiyarta.
Allah ya sa. Yawwa, dokta, sai maganar duba ta.
Insha Allah kar ki damu. Za mu sa lokaci sai mu je a duba tun Allah da kin ji ko? Ba matsala.
Yawwa yayana, abin alfahari na. Bari in ka maka abinci ko?
Yawwa, kamar kin san ina jin yunwa sosai ma kuwa. Na so yana man nan jiya raguwa nan da Allah sau duka ake samu gaba ɗaya su kuma shi duka in cinye shi. Wayyo Allah.
Yawwa, ya sakamakon binciken da kuka yi?
Tabbas sakamakon bincike ya fito. Mu kin san abin da ke damunta? Wani ciwo ne wani frustration.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma kin san wani ciwo? Ciwo ne wanda damuwa ke jawo cutar. Tsayin damuwa, mutum ya dinga yawan sa'arin damuwa, to shi ke kawo frustration ɗin illness. Kuma sakamakon hakan shi ke haifar da matsalar ƙwaƙwalwa game da mutuwan da ke fama da ita. Kuma kina ji ko, mafi yawanci sai su dinga wasu abubuwa saɓan tunani, saɓa hankalin mutane, sai daga baya kuma su dawo hayyaci su ga cewa a ya kai suka yi kaza.
Kana nufin kenan wannan cutar mata kawai yake kamawa?
Har da maza. Amma mafi yawanci a Afirka ya fi kama mata gaskiya, saboda yawan abubuwa suna haɗaka da yawa na rayuwa. Kuma kin san me yasa?
A'a.
Kuma yawancin Afirka, matan ma Afirka ana yawan cin zarafinsu musamman ga mazajensu. Cewa yarinya musamman a gida a mata auren dole da sauransu, a zamantakewa na rayuwa ita da mijinta kullum ƙunci, babu walwala da sauransu. Duk iyaka irin wannan abu. Kuma kina ji ko, wato mafi yawancinsu 'yan mata, musamman irin ta fannin idan ana musu, idan aka samu problem irin na fyaɗe. To kin san mace kan sa abu a ranta. Namiji ya sa abu a ranshi minti 2 3 ya wuce, amma mace ya ce shekara 1 da abu a ranta. To wannan shi ne ke sa dama transforming to his brain, wanda za ta dinga wasu abubuwa sai daga baya ta dinga ta da ta sai da bata kaza ba. Wannan dai kan jawo haka. Kuma lokaci-lokaci sukan samu kansu a cikin tsangwamar jama'a da kuma irin kyara haka. In mace ta samu problem, maimakon a jawo ta a jiki a laɓe ta a mata abubuwa domin a kwantar da hankalinta, sai ta dinga zama abin ƙyamata. To wannan ma yakan sa musu wannan zafin tunanin da zai ji ƙwaƙwalwarsu sai wasu abubuwa daban. Wasu ma za ga kawai yarinya kawai ta je bari ta kashe kanta kanta ma ta ma huta gaba ɗaya saboda yawan tsangwama da ake mata a rayuwa. Mafi yawanci haka muke fama da shi. Wasu kuma matan daga matan aure ne. Due to sun samu mazaje marasa ilimi, marasa tunani mai kyau, to suna yawan takura, suna yawan musu abin da ba daidai ba, to sai su dinga sa kuma o sun je gida sun faɗa za ta ki je ki zauna ki haƙuri. To wannan haƙurin da take dawowa ta a gidan miji shi kuma ya ci gaba da irin mata haka ba daidai ba, za ka ta sa abu a ranta sai ta samu problem irin wannan problem ɗin.
Tabbas abin da ya faru da Shafa'atu kenan. Saboda mun samu labarin irin cutarwar da mijinta yake, ya cutar da ita sosai.
Tabbas shine gaskiya. Wannan shine abin da ya kautar mata da tunaninta. Ya sa mai cewa ƙwaƙwalwarta har ta yi attempting ɗin kashe ɗanta. Kuma ce ta kashe shi ma. A ciki ne kuma kashe kuma mijin nata. Duk bincikenmu ya ba mu haka, frustration ne ya ja haka. Ba ne ta ba ne ba, daga baya kuma haka ta nutsu ta yi tunani me yasa ma ta yi haka.
Kuma kin san wani abu, Zinat? Kuma wallahi ina da tabbacin cewa wannan kisan wallahi ba a yacinta ta yi shi ba. Ba ta hankalinta, hankalinta a gusasshe ne lokacin. So babu yadda za a yi ya wai ta kashe ɗanta na cikin taifa, babu wannan lokacin, ba zai yiwu ba a mace. Wani ne ya gusar, ka san in ya tafi komai mutum zai ji gaba ɗaya duniya ta mai duhu. Duk abin da fa bai sani ba. Sai ya dawo kuma zai a dinga gaya mai yi kaza kaza kaza. Hatta bugewa an kai sai ka je kawai ciwo gurin sai a ce ai bugewa fa kai ɗazu. To wannan ina tsammanin wannan abin tabbas kai ba ma tsammani tabbaci haka ne. Kina ta wannan ɗan nata mutum ya kashe mijinta.
Idan kuwa haka ne, to tabbas dole mu kuɓutar da ita.
Ko Zinat? Kin ka shawara mai kyau fa. Insha Allah zan yi ƙoƙarin Allah da zan yi putting effort Allah duk but enemies da izin insha Allah izinin Allah zan yi ƙoƙarin da wannan matar in Allah tunda akan kama mutum dama da laifin da ya aikata da hayyacinsa. Ta kuma kaga ba hayyacinta. Kaga ba ta da laifi kenan. Ba kuma insha Allah.
Rayuwa ta min zafi, mutunci na bai tsira ba. Rabbi gyara min mijina na bar hali na kunci. Na ya aure don na huta, amma kuma gashi ina ta kuka. Rayuwan nan babu daɗi, mutunci na bai tsira ba. Shi mutunci madara ne, idan ya zube bai kwasuwa. Rabbi gyara min mijina na bar wannan hali na kunci. Mutunci, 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 mutunci madara ne. Mijina rayuwata, mijina damuwata. Mutunci na, mutunci na, mutunci na, mijina. Mutunci na, mijina.
Na yi kuskure, Usman, kaga abin da ya faru da ni.
Na faɗa ma Gali dama, baka ji ba. Na tabbatar ma da cewa duk wanda ya wulaƙanta aure dole sai ya ga haka a rayuwarsa.
Tabbas haka ne Usman. Wallahi Allah ba zai taɓa bari na ba, saboda na wulaƙanta abin da ya halitta. Saboda na yi wa sunnan ma'aiki riƙon bayan hannu. Kaga ko dole na ga haka. Na wulaƙanta yarinyar nan. Na ci mutuncinta. Na wulaƙanta ta. Dole na ga haka. Wannan shine irin sakamakon da ya dace da ni. Saboda maza masu irin wannan halin nawa.
Ka daina kuka Gali, kai haƙuri. Kai haƙuri ka ji.
Rayuwa ta min zafi, mutunci na bai tsira ba. Rabbi gyara min mijina na bar hali.
Mutunci madara ne shi da ya zube ƙasa ba kwashe shi. Na ɗan waƙa ruwa na zama ne, Mutunci jari ne. Ni guna sun canza hakan ne. Na sa hannu rami an darsewa. Mutunci, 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 mutunci. Na ɗauki amanar ka amma ka yi butulci. Na yi maka mutunci kai kuma sai kaskanci. Darasi na ɗauka, Allah ban sassauci. Rayuwar duniyar